Cikin ikon Allah, yau za mu ɗauko ne wani darasi na hanyoyin gamsar da miji, hanyoyin da zaki gamsar da mijinki a yanayi na study, kamar case study da aka yi akan maza. Me ne ke burge ɗa namiji? Me ne zaki ki zauna lafiya da ɗa namiji, ko wane ne kuwa, ko talaka ko mai kuɗi? Yawanci abin da suka fi tarayya a kai, za a iya samu maza daban-daban misali, amma da yawanci abin da maza suka yi tarayya a kai shi za mu yi magana a kai. A matsayinki na 'ya mace, ke kuma Allah Subhanahu Wataala ya miki baiwa daban-daban, ya miki baiwa kamar yadda malama ta ce: "Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Allah daga ayoyinsa ya halicci mace daga cikin mijinta domin su zauna, wannan matan ta ɗebe wa namijin kewa. Majority namiji yana samun nutsuwa ne da mace, yana samun nutsuwa ne da ya mace. Muna ganewa? Duk da Allah Subhanahu Wataala ya gaya mana: "Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf", sai ce: "Walil rijali alaihinna daraja." Wannan kyautatawan da namiji yake so a masa, mace ma tana buƙatar wannan kyautatawan. Shi yasa ce: "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Ayi zamantakewa da su da kyakkyawan halayya, ko kuma a zauna da su with good faith, with good intention, a zauna da mata with that. Mun gane wannan? Kowa yana buƙatar kyautatawa, domin Allah ya ce: "Wa karamna bani Adam." Kowa yana buƙatar kyautatawa a rayuwa. Babu yadda za ka yi ka zauna da mutum ba a kyautata masa ba kuma ka zauna lafiya. Amma akwai wani abu: ke ba za ki taɓa samun kyautatuwa a wurin ɗa namiji ba sai kin yi wannan shimfiɗin da zai taka ya samu wannan ƙololuwan tukuna, sai ki kawai ya zame miki bawa. Muna ganewa? Namiji ba zai taba zame miki bawa ba sai kin zame masa baiwa. Kuma alhamdulillah, nan majalisin ilimi ne. Akwai abubuwan da in ka je majalisin ilimi zaka gaya wa mata su fahimta. Akwai wata wanda kika je ba majalisin ilimi bane, duk yadda kika yi ba za ta gane ba. Wata yanzu tana nan, abin da ya dame ta shine feminism. Ita ba Allah bane a gabanta, ba Allah bane a gabanta. Abin da yake gabanta shine yanci na banza da wofi, yanci na banza da wofi. Tana gani a'a, tana so ta zama Bayahudiya, tana so ta zama Banasariya, tana so a ganta yau, a ganta tsirara, a ganta lalatacciya, a ganta tana da yanci ta fita cikin maza ta yi abin da ta ga dama. Ke ku a matsayin ki na ɗaliban ilimi, wanda kike so ki tsira daga duniya har kiyama, wanda kin san Allah, kin san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin san abin da ya kawo ki duniya, kin san nutsuwan da ya kawo ki duniya, kin san tsiran da kike nema, kin sani cewa baki zo duniya don sharholiya ba, kin zo duniya ne domin ki bi Allah, ki bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki san me kike ciki. Wannan shine abin da nake so ki gane, ki gane bambanci. Akwai mata, akwai muna mata. A rayuwa akwai mata, akwai muna mata. Kuma when we start talking about women, idan muna maganar mata, ba muna magana bane kawai akan mace da kika zauna, muna maganar mata masu kuɗi ko waye. Duk inda kike, babu ruwan Allah, babu ruwan Allah. In dai har zaki bi Allah, ki bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki kare mutuncinki da kimar ki da darajar ki, ki sani cewa auren da kike, kina neman aljanna ne da shi. Wannan shine abin that matters to you. Yau cikin abin da ya kamata ki sani a matsayin ki.